A lokacin menene yake fita a jikinka?
Lokacin tsutsotsi ne suke fita.
Tsutsotsi masu rai suke fita a jikin shi. Yanzu haka da muke tare da shi, ƙarni yake yi saboda wannan tsutsotsin sun ci gaba da fita a jikin shi. Kuma wani abin tashin hankali shine, bayan suna yi da shi, ya ce ba adadi, bai san su nawa suke yi da shi ba, su biyu. Yanzu haka in aka duba duburan shi, batir na rediyo babba zai iya shiga cikin duburan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yadda kuke ganin wannan yaron, kun ga wannan ya daidai da illan mu ta nawa kenan? Ya yi daidai da illa ta biyu a yadda luwaɗi yake fatattaka wannan anal sphincter, wa'annan muscles ɗin da suka zagaye dubura. Wa'annan muscles ɗin su ne suke ba wa mutum damar riƙe toilet lokacin da misali baya kusa da gida ko baya kusa da waye zai riƙe. Kun ga shi wannan yaron yanzu maganar da ake, batir babba na rediyo fa zai iya shiga cikin duburar tashi. Kin kaga kenan su waɗannan ma anal sphincter ɗin an gama ragargaje su sau 20 bayan da maganar da ake, wannan yaron mutum ɗaya ya sadu da shi sama da sau 20 ba, 20 ba. Ha ba. Wannan shine abin da muke gudu a koda yaushe. Yanzu wannan yaron ba lallai ya rayu, wallahi. Wallahi wannan yaron yanzu ba lallai ya rayu. Sai dai kawai idan da tsawon kwanan shi a gaba. Sun gama lalata mai rayuwa, sun gama fatattaka mai rayuwa. To saboda waɗannan abubuwan wallahi muke zuwa muke wa 'yan uwa musulmai wannan bayani. Saboda haka muke fitowa muke wa 'yan uwa musulmai, musamman matasa, muke musu bayani akan wannan abu. Su san komai akai, sannan kuma su kyamace shi, su tsane shi. Ko da a ce muna da uzuri, muke danne uzurin mu fito mu wayarwa da mutane kai akan waɗannan mutane, saboda waɗannan mutane wallahi ba ƙaramin masifa ba ne a tattare da al'umma. 'Yan luwaɗi ba, wallahi ba ƙaramin masifa ba ne zama da su. Wannan shine.